Ummul Mu'minina Aisha, matar Annabi Muhammadu, ta samu darajar da ba kowace mace ta samu ba. Annabi sai da ya nuna ta, an tambaye shi, wa ka fi so? A cikin jerin matan da Annabi ya fi so akwai Nana Aisha, akwai ruwayan da ya zo da Nana Khadija, duk Annabi sai da ya nuna su, amma ya nuna Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha saboda ƙaunar da manzon Allah yake mata. Matar Annabi ce, ta auri Annabi, ta samu darajar da mala'iku sukan zo su ce mata, Ummuna Aisha, muna gaishe ki, saƙo ta musamman, saboda me? Ta auri Annabi Muhammadu. Ummul Mu'minina ce. Mu ji mana abin da Qur'ani ke cewa, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ya ku matan Annabi, ba daidai kuke da sauran mata ba. Me yasa? Sun auri Annabi Muhammadu. Kuma ita na Aisha ai Ummul Mu'minina ne ko? Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahati. Matan Annabi, in dai mumini ne kai wanda ya imani da Allah da addinin Annabi Muhammadu Islama, to Nana Aisha mahaifiyarka ce. Matan Annabi baki ɗaya suna da daraja irin tasu. Mafi girman darajan shine uwaye ne na muminai. Shi yasa idan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya rasu, ba wani wanda yake da darajan da zai iya auren matarsa. Allah ya ƙara miki girma, ya ƙara miki daraja, matar Annabi Muhammadu. Sai mun haɗu wata rana a aljanna insha Allah.